Ƙasar Nijar za ku ji cewa kamfanin Rio na Spain zai fara haƙar ma'adanan lithium a Nijar. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuna bibiye da mu a wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za ku ji cewa kamfanin Rio na Spain zai fara haƙar ma'adanan lithium a ƙasar Nijar. Wani katafaren kamfanin haƙar ma'adanan ƙasar Spain da ake kira Rio zai ƙaddamar da aikin haƙar ma'adinai na lithium a yammacin jamhuriyar Nijar a makon gobe, ƙasar da Allah ya wadata ta da ma'adanin uranium da ake haɗa makamashin nukiliyar samar da wutar lantarki. Ministar da ke kula da ma'aikatar kula da ma'adanan ƙasar Spain, wato Hadizatu Usaini, ta sanar da wannan shirin fara aiki da kamfanin Rio zai yi, wanda ya haɗa da shawagin sama domin tantance yawan filin da ke ɗauke da wannan arziki. Daga cikin yarjejeniyar da kamfanin ya kulla da hukumomin Nijar a shekara ta 2021, wato 2022. Rio ya samar da ayyukan yi a ƙasar Nijar da ya kai kaso 75 tare da zuba jari da ya kai dala miliyan 6. Ana amfani da ma'adanan lithium ne wajen ƙera batiran wayar salula, ma'ana da Android da Tecno da dai sauransu, da kuma motoci masu aiki da wutar lantarki da kuma ƙera jirgin sama, har masu haɗa batira irin na sola. Wannan gagarumin aiki da kamfanin Rio zai ƙaddamar, ko in ce zai gudanar, yana za a yi shi ne a yankin Tera da Goteya da ke yammacin Tilaberi, a yankin da ke iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso. Wannan yanki dai ya zama dandalin tashin hankali tun daga shekara ta 2017 sakamakon ayyukan 'yan ta'adda waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS da Al-Qaeda. Wani ma sun ce har da 'yan Boko Haram. Ƙasashen Bolivia da Chile da Argentina ke sahun gaba wajen samar da wannan ma'adini a duniya, wanda masana suka bayyana cewa ana da aƙalla tan miliyan 89 a doron ƙasa, amma kaso mai yawa yana yankin ƙasar Nijar. Wasu suna ganin wannan abu yana da alaƙa da irin wannan tashin hankali da ake, domin duk inda kaga an ce an haƙo ma'adini ko man fetur ko wani abu, zaka ga cewa ɓata gari, ko a ce Turawa ɓata gari, suna biyan 'yan ta'adda suna kashe musu miliyoyin daloli domin su hana wannan guri ci gaba, ko kuma su kori 'yan wajen da suke da arziki a gurin, su kore su, su tsorata su da harbe-harbe domin su bar gurin, su kuma su kwashe abin da yake gurin. Shugaba Muhammadu Bazoum dai a iya ƙoƙarin da yake na ciyar da ƙasar Nijar gaba, yana yin wannan ne domin ya gayyato manyan kamfaninnika da za su zo su zuba jari a samar wa 'yan ƙasa aikin yi, sannan a fito da wannan ma'adini kuma a amfana da shi a duniya baki ɗaya. Shugaba Muhammadu Bazoum ya sanar da cewa a wani taro da aka yi a birnin London, yana gayyata 'yan ƙasashe da dama da su zo ƙasar Nijar su zuba hannun jari. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, muna buƙatar ku danna subscribe domin duk sanda muka ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba, mun gode.